Dama. Wannan 'yanci baya nufin 'yancin cin mutunci ko 'yancin tozarta al'umma ko kuma shiga hargitsi ko ɓarnata kayan al'umma ko cin mutuncin al'umma. Tsare 'yancinka ta hanyar sanin haƙƙinka a matakin shari'a a badakaloli irin na rabon gado, sasanta rikici, sha'anin auratayya da tsayawa marasa ƙarfi a matakin shari'a don ƙwato musu haƙƙinsu. Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko rubda ciki akan kayan al'umma ko rashin aiwatar da ayyuka ga wakilai da al'umma suka zaɓa. 'Yancinka rigarka.
Malam, menene sunanka?
Sunana Armayau.
Shekara ka nawa?
46.
A wani anguwa kake da zama?
A nan layi Mai Bulala.
Menene alaƙar ka da Malam Badamasi wanda ya yi wa ɗiyarsa ta cikinsa fyaɗe?
Eh, hakika wannan na san shi, ya san ni, kuma da can abokina ne matukan gaske, ko ba gaskiya ba? Domin kusan in ce da kai matata da na nema kusan shi ne ma da shi muke zuwa wurinta har Allah ya kai ga na aure ta. Ka fahimta ko? Yawwa.
Ka kai shekara nawa da sanin Badamasi?
Ya wuce shekara 30.
A iya saninka da Malam Badamasi, ka san shi da wata cuta makamancin taɓin hankali?
Na'am. Ko ta minti ɗaya ban sani ba.
To me zaka ce game da a hujjar da suka bayar na cewar bai da hankali ne shine yasa ya ma ɗiyar cikinsa fyaɗe?
Wannan babu wata hujja da zai bayar a ce kan cewa bai da hankali. Gaskiya abin da ya kamata hukuma ta iya aikinta yadda ya kamata tsakaninta da Allah, ta hukunta shi daidai da abin da yi.
Wani irin kira kake da shi ga sauran al'umma masu hali irin nashi?
Gaskiya ina kira ga masu hali irin nashi in su ji tsoron Allah su bari, ko ba gaskiya ba? Idan kuma ba za su bari ba, to su tuna fa za su koma ga Allah, kuma bayan za su koma ga Allah hukuma ba za ta bar su ba.
To mun gode. Menene sunanki?
Sunana Murjanatu Yunusa.
Shekarun ki nawa?
Shekaru na 48.
A wani anguwa kike da zama?
Ina nan unguwa Mai Bulala.
A Samaru kenan?
Eh, Samaru.
Zaria?
Eh.
Shekarun ki nawa a wannan anguwa?
Shekaru na ana aka haife ni a cikin Samaru, amma aure ya kawo ni wurin.
Kin san wani bawan Allah da ake cewa Badamasi wanda ya wa ɗiyar cikinsa fyaɗe mai suna Bilkisu?
Ai na san Badamasi.
Kin kai shekara nawa da sanin shi?
Na kai shekara wajen 25 zuwa 27.
Ana zargin Badamasi da yi wa ɗiyar cikinsa fyaɗe, wanda an danganta abin da wani rashin lafiya. Ko za ki iya mana ƙarin bayani ko kin san shi da wani ciwo?
Gaskiya ban san shi da ciwo ba, amma ita yarinya ta taho gida. Ka gane, da ta zo taho sai na ce mata, "Balki, ina za ki?" Sai ta ce ban za ta je wurin mamanta. Tana kuka, jikinta na rawa. Ta ce me? Ta ce babanta ne zai bige ta. To so sai na sai eh, shi irin tabi'ar halin shi kenan. Saboda kwanaki ma ba ma zan ba da wannan labarin ba. Yawwa, to sai muka
Kin san Badamasi da wani cuta na taɓin hankali?
Tsakani da Allah ban san shi ba, ban san shi yana cutan hauka ba.
Iya sanin ki da Badamasi, ya yi aure su nawa?
A iya na sani na da Badamasi ya yi aure kamar su takwas.
Kuma baki taɓa samun shi da wani cuta makamancin taɓin hankali ba?
Tsakani na har ga Allah ban san shi ba. Na san shi har tare da abokin shi da ya tafi rafi yin wankin mashin, mai wannan gidan kwanan shi ya ƙare, tare suke komeye.
Ya kika je a ranki da aka ce Badamasi ya yi wa ɗiyar cikinsa fyaɗe?
Eh, gaskiya ban ji daɗin sakin shi da aka yi ba, tsakani na har ga Allah. Abin da yasa ban ji daɗin sakin shi ba, in ana haka za a lallata mana yara. Tsakani har ga Allah ƴaƴanmu za su kwanto a lalace, ba su da wani hujja, ba su da wani abu. Akwai mutumin da ya ma yarinyar shi fyaɗe, yar cikin shi, ba a sani ba har ta ciki, da ƙarshe aka kore su a Samaru. Kowa ya san wannan maganar. Iyakan abin da zan ce tsakanina da Badamasi sani shi.
Wani kira kike da shi ga hukuma?
Hukuma ta ɗaukar ma mata 'yancinta, yara ƙanana zuwa manya, fyaɗe ya yi yawa. Amma in ana hukunci a kai, tsakanina da hukuma, roƙon arziki da zan yi da roƙon adalci, ta mata adalci, ta taimaka wa mata a adalci, iyaye kuma mata su sa ido kan 'ya'yansu.
Wani kira kike da shi ga masu hali irin na Badamasi?
Ubangiji Allah ya shirye su, ya sa wannan ya zama musu Menene ya zama musu wa'azi a kai. Allah ya tsare su.
Na Zaunanna a cikin wannan anguwa, ko in ce da dadda, za ki iya ba da shaida a kotu idan buƙatar haka ta kasance?
Eh, zan iya.
Malam, a wani anguwa kake da zama?
Ina nan unguwar Layi Mai Bulala.
Shekarunka nawa?
Shekara na 44.
Menene alaƙar ka da Malam Badamasi wanda ya yi wa ɗiyar cikinsa fyaɗe?
To, wannan makoci ne, mu makota ne, ba nesa muke ba.
Ka kai shekara nawa da sanin shi Badamasi?
Eh, zai kai kamar shekara 30 da wani abu haka.
Shin ka san shi da wata cuta makamancin ta taɓin hankali?
To, ban san wannan ba gaskiya.
Wani irin shaida za ka iya bayarwa a matsayinka na maƙocin shi ga wannan abu da suka bayyana a gaban jami'an tsaro cewar Badamasi yana da taɓin hankali?
To, shaida da zan bada, abin da na sani da shi zan faɗa. Ni ban san shi da wani ciwo na hauka irin haka ba. Ban sani ba gaskiya.
Wani irin kira kake da shi ga hukuma, ganin kai maƙocin shi ne kuma ga abin da ya aikata?
To, kira na, yanda hukuma ta kasance ta yi adalci akan abin da ke wannan abin. Ta yi adalci akan wannan matsala da ta faru.
Wani jan hankali za ka yi na ƙarshe ga su sauran mutane masu irin hali?
To, su ji tsoron Allah, saboda akwai ranar gobe, ko ba yau ba, ko duniya bata tonin ma ba, a ranar gobe Allah zai tambaye ka.
Mun gode.
Sunana Aisha.
Shekarunki nawa?
Shekara na 37.
A ina kike da zama?
A nan layin Mai Bulala.
A wani ƙaramin hukuma kenan?
Sabon Gari.
Samar Zaria?
Eh.
Kin san wani bawan Allah mai suna Badamasi wanda ya yi wa diyar cikinsa fyaɗe mai suna Bilkisu?
Eh, na san shi.
Shekarar ki nawa da sanin Badamasi?
Tun ina ƙarama na.
Kenan kin san shi tun kina ƙaramar?
Eh.
A iya sanin ki da Badamasi, kin san shi da wata lalura makamancin abin da suka faɗa a gurin jami'an tsaro?
Gaskiya ban san shi da shi ba.
Ko za ki iya ba mu kaɗan daga cikin tarihin Badamasi?
Eh to, mu mun tashi muna yara muna tare da su. Ko da muka tashi tare da su muna irin dai wasan nan namu na yara, su suna manya a gare mu, muna ƙanana a gare su. Kuma da aure auren da yayi mu akan idon mu yayi. Amma mu wace yayi an ce bai da hankali ba.
Ya kika ji a ranki da kika ji an ce Badamasi ya yi wa ɗiyar cikinsa fyaɗe?
Gaskiya ba mu ji daɗi ba.
Me kika ji daga baya bayan an sake shi?
Gaskiya na yi baƙin ciki sosai.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci ta shigo don ta taimaka a wannan lamarin. Wani irin kira kike da shi ga su da kuma hukuma baki ɗaya?
Kiran da muke yi da su, gaskiya ya kamata su taimaka su kwatan ma yarinyar nan nata yanci. Saboda abin da ya sa aka bar suna cin irin gaba da irin wannan abubuwan, komai ma zai iya faruwa, tunda kadan wani yayi ya ga an sake shi din, zai shi ma zai ce ai ko da yayi ba abin da za a yi, illa iyaka ne dai a kulle shi ya fito.
Idan akwai buƙatar ki je ki ba da shaida makamancin haka a kotu, za ki iya zuwa?
Insha Allahu.
Menene sunanki?
Hauwa'u.
A wani anguwa kike da zama?
Kallon Kura.
Shekarunki nawa?
58.
Kin san wani bawan Allah mai suna Badamasi wanda ya yi wa ɗiyar cikinsa fyaɗe mai suna Bilkisu?
Eh, na san shi.
Menene alaƙar ki da shi?
Mijin 'yata ne.
Shin wani irin shaida za ki bayar game da zargin da ake mishi na cewa ya yi wa ɗiyar shi fyaɗe kuma aka ce ba shi da lafiya?
Gaskiya ni dai a sanin da na mashi, tun da ya auri 'yata har suka rabu ban taɓa jin ya hau ko bori ba. Bari hauka, ban taɓa ji ba.
Kin kai kimanin shekara nawa da sanin Badamasi?
Eh to, lokacin da 'yata ta aure shi, lokacin nan na sani kamar
Kimanin shekara nawa kenan?
Kimanin shekara 14.
Bayan kin samu wannan labari, ya kika ji a ranki?
Gaskiya ban ji daɗi ba, don har ciwo sai da na yi.
Irin kira kike da shi ga hukuma nan gaba?
Gaskiya su ƙwatan ma yarinya 'yancinta. Saboda wannan abu in an bari an dinga kenan, ba a kanta ba ma har ma akan wasu. Saboda haka hukuma ta tallafa ta ƙwatan ma yara 'yancinsu masu kamannin irin wannan abu.
A ƙarshe, wani kira kike da shi ga al'umma masu irin hali da hali irin nashi shi?
To, idan masu shiryuwa ne, Ubangiji Allah ya shirya su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah shi ya san yadda zai yi da su.
Wannan 'yanci baya nufin 'yancin cin mutunci ko 'yancin tozarta al'umma ko kuma shiga hargitsi ko ɓarnata kayan al'umma ko cin mutuncin al'umma. Tsare 'yancinka ta hanyar sanin haƙƙinka a matakin shari'a a badakaloli irin na rabon gado, sasanta rikici, sha'anin auratayya da tsayawa marasa ƙarfi a matakin shari'a don ƙwato musu haƙƙinsu. Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko rubda ciki akan kayan al'umma ko rashin aiwatar da ayyuka ga wakilai da al'umma suka zaɓa. 'Yancinka rigarka.